Gwamnan jihar Edo, Monday Okpebholo, ya sanar da dakatar da kwamandan ƙungiyar 'yan bangar jihar, Friday Ibadin, bayan faruwar kisan waɗansu matafiya a ranar 27 ga watan Maris a garin Uromi na ƙaramar hukumar Esan North East ta jihar. Mutanen da aka kashe yawancinsu daga arewacin Najeriya da waɗansu gungun matasa suka banka musu wuta bayan ƙungiyar sa kan ta zarge su da samun bindigogi a tattare da su yayin da suke tafiya a cikin wata motar dakon simintin kamfanin Dangote. 'Yan sanda sun ce sun ceto waɗansu mutane 10 yayin da aka binne waɗanda suka mutu a ranar Asabar. A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Lahadi, sakataren gwamnatin jihar Musa Ikililo ya tabbatar da dakatar da Ibadin tare da sanar da haramcin dukkanin ƙungiyoyin sa kai marasa rajista a cikin jihar. Gwamnatin jihar ta ce tana tuntuɓar iyalan waɗanda abin ya shafa, shugabannin al'umma da kuma gwamnatin jihar Kano, inda mafi yawan mutanen da suka mutu ake zaton sun fito daga can. Gwamnatin jihar ta buƙaci dukkanin sassan da abin ya shafa da su kwantar da hankulansu domin gwamnati ta himmatu wajen tabbatar da an yi adalci cikin gaskiya da kuma tsaurara matakan da suka dace. A wani labarin ma, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga gwamnatin jihar ta Edo da ta fito fili ta yi holan waɗanda ake zargi da alhakin kisan gilla da aka yi wa matafiya 16 a Uromi, jihar Edo. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wannan kiran ne a yayin da ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo, wanda ya jagoranci tawagar zuwa Kano domin jajanta musu game da wannan mummunan lamari da ya faru. Yayin da yake maraba da gwamna Okpebholo, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna matuƙar alhini game da kisan, inda ya jaddada cewa mafi yawan mutanen da aka kashe 'yan asalin jihar Kano ne. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yaba da saurin martanin gwamnatin jihar ta Edo, yana jinjina wa gwamna Okpebholo bisa ziyarar da ya kai wurin da aka aikata laifin cikin gaggawa da kuma ƙoƙarinsa na ganin an binne mamatan bisa ƙa'idojin doka. Haka kuma ya yi jinjina ga hanzarin kama waɗanda ake zargi da hannu a lamarin da jami'an tsaro suka yi, yana kira da a tabbatar da an yi adalci. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.